Da El Faruk Ahmad. To jama'a masu kallon mu, barkan ku da sake kasancewa tare da mu a wani ɓangaren wato na sharhin jaridu. Bangare na musamman da ke cikin shirin namu na karin kumallo, wanda a nan ne muke gayyatar 'yan jarida da su mana fashin baki da kuma ƙarin haske akan wasu manyan labaran da suka yi fice. Yau kuwa muna tare da Muhammad Yuguda ne, wanda ɗan jarida ne kuma mai sharhi akan al'amuran yau da kullum. To Muhammad, barka da kasance tare da mu a wannan ɓangaren. To Muhammad, kusan yau za mu iya cewa labarin namu ya ƙunshi batun abin da ya Yuguda, kana ganin kusan wannan jawabi da shi shugaban kwamitin yaƙi da wannan annoba kuma sakataren gwamnatin tarayya yi akan cewa lallai ita wannan rigakafin wato za a kawo ta domin a gane yaƙi annobar corona, kuma ba za a kawo wata rigakafi za ta cutar da al'umma ba. Zai sa masu shakku akan wannan annobar yanzu hankalinsu ya kwanta?
To, a gaskiya Lamin, zai iya kawo shakku, kuma abin da zai kawo shakku wato abubuwa ne kusan guda uku. Na farko, shekarar da ta wuce akwai vaccine da ake so a yi wa 'yan Najeriya, wadda da aka je National Assembly sai muhawara ya tashi a wurin. Aka gano cewa ai Senate President ya je kasan Australia ya gana da su Bill Gates, ana so a zo a yi wato wani wato vaccine a Najeriya, wanda vaccine ɗin nan seal ne. Idan aka yi shi, wato duk abin da zaka aikata ana ganin ka.
Wato zargin aka yi zargin hakan ta
Eh, aka yi zargin wannan abu. Sai aka ce to ai kuma duk wanda ya ƙi, in ɗansa na makaranta za a kore shi, in iyalinka ko kai baka da lafiya asibitin gwamnati ba za ta karɓe ka ba da sauransu. Aka tsorata mutane. To daga cikin National Assembly sai muhawara ya barke, sai wannan maganan ta kullu. To wannan na ɗaya zai iya sawa 'yan Najeriya shakku. Na biyu, idan ba mu manta ba, su wannan ministry din, mutanen abu na NCDC, sun nemi gwamnati, federal government, ta ba su kuɗi almost 400 billion akan kawo wannan vaccine din. So wasu miliyan 100,000, biliyan 400,000. So wasu 'yan Najeriya suke ganin cewa a'a, ai wannan matsalan da ƙasar nan take fama da shi na tsaro ya fi maganin corona. So da an karkata wannan abun ta gefen tsaro ne a samu tsaro ya fi, domin yanzu rashin tsaron nan ya fi wa mutane wato abun nan shiga illa akan wannan corona din. To wannan ita ce illa na biyu. Sannan illa na uku, da farko aka ce za a fara da gwamnonin Najeriya, ƙi su kai. Sai daga baya aka ce sun yadda. To wannan ma yana daga cikin abun da zai sa mutane kokonto. To wani zai iya tuna cewa a to mai yiwuwa an kira gwamnonin da aka yi magana da su ne wanda za a musu daban, wanda za a zo a yi wa talakawan Najeriya daban, da suke kasan yadda ƙasar mu din yake. To irin waɗannan abubuwa a gaskiya yana daga cikin abun da yake tsorata talakawan Najeriya. Har ila yau kuma, har yau za ka tambayi talaka yanzu, especially Jabi da ake bi wasu anguwanni, ka je ka ce ya maganan corona, ba wanda zai ce ma ya gama cutan corona guda ɗaya. Amma ciwon nan akwai shi. To sai ana gani ciwon kamar manyan mutane kawai yake kamawa da sauransu. To yanzu in ka ɗauko talaka kace za ka miki vaccine, zai ce shi ba so, saboda tun da ake maganar ciwon nan shi bai gama ciwon ba. Akwai wannan korafe korafen. To irin wa'annan abubuwa, Alamin, ina ga yana daga cikin abun da zai sa talakan Najeriya su yi shakka akan wannan vaccine ɗin.
Amma misali, tun da a daidai yanzu shi shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ma da kuma sauran makarraban gwamnati sun yarda da su ɗin za a fara. Hatta su ma gwamnoni a taron da suka yi sun amince cewa a fara su kuma a gidan talabijin domin al'ummar ƙasa su gani cewa ga su an yi musu kuma suna nan a raye, wanda yake ya ƙara ma na san zai ƙara ma wasu ƙwarin gwiwa cewa eh, lallai za a yi. Kana ganin bayan wannan akwai ba buƙatan a ce a ɗauki wasu matakai na faɗakarwa kuma da irin wannan abin da kana ganin ba zai daɗa sa al'umma da hankalin su ya kwanta ba?
Eh, in gwamnati ta ɗauki mataki na faɗakarwa da sauransu, wasu za su yadda, amma duk faɗakarwa da gwamnati za ta yi, wasu ba za su yadda ba. Abin da kuma ya sa na faɗa maka wannan farko da ƙi su kai, da a ce tun farko gwamnoni ne su yi accepting, ba su ja ba, to da kowa hankalin shi kwance. A ce za a yi wa president da vice president, ministoci da gwamnoni ba su ja ba tun farko, to da ba wanda zai tsargu a kai. Amma da suka ƙi na farko, sai daga baya suka zo suka ansa cewa sun yadda a musu, to wani tunaninsa duka zai ga wanda za a iya yi wa gwamna ba shi za a masa ba. Akwai wannan shakkun sai ya shiga zukatan mutane a Najeriya, saboda mun san yadda kasan take tafiya.
To haka ne, wani irin tsari kake gani ya kamata yanzu a ce a mai da hankali domin su al'ummar ƙasa, tunda dai wannan ciwo kullum ana da faɗakar da su su gane cewa akwai shi, shi yasa ma ake matsawa kan abu ka'idoji har ake sanya dokoki, duk wanda ya karya wannan ka'idan ga irin hukuncin da za a yi masa, wanda yake idan aka mai da hankali ta wannan wato wayar da kan da kuma irin wannan tsarin da ke ganin cewa wanda ya cancanta, shine al'ummar ƙasa za su zo su karɓi wannan abu?
To, Haji Alamin, a gaskiya wato in ka dubi tsarin abubuwan nan gaba ɗaya, kwanan baya mun yi magana, abin da ke kawo mana matsalar nan duka wallahi ba mu da law and order ne. Ka gane ko? Inda muna da doka da oda a ƙasar nan, gwamnati ta ɗauki mataki. To.
Duk abin da gwamnati ta kawo mutane za su bi, amma tun da farko aka samu sakaci. So duk abubuwan da gwamnati ta faɗa, sai ka ga wani lokaci an samu matsala, ita ma ba iya cika abun za ta yi ba. To shi yasa duk abin da gwamnati ta kawo sai talakawa suke gani kawai wannan abun gwamnati ta kawo ne for their own interest. Ka gane ko? Ba ta kawo don achievement na talaka ba ne. So in ka duba yanzu ƙasar nan, a shugaban ƙasa ya yi jawabai a farkon shigan shekarar nan, ya ce insha Allah abinci za a zo a yi wato wadda kwale za a sa wato za a sa ba ni abun nan nashi, kowane abun da ake sayar da shi za a zo a samu price control. Eh, za a ga da za a samu price control a kai. To gashi yanzu watan ɗayan har ya ƙare, ba a ji wani abu a kai ba. An gane ko? Ya ce in Allah yadda a wannan shekaran in an buɗe boda za a samu sauƙin lamari da sauransu. Sai ka ga har yanzu ba abun da aka gani. To duk abun da gwamnati za ta ɗauko, sai ana gani kawai gwamnati za ta yi wannan abun don interest ɗinta ne, ba don interest talaka ba. To yana daga cikin abun da ke kashewa talakawan Najeriya wato jiki. Za ka ga duk abin da gwamnati ta ɗauko ba sa damuwa da shi, ba sa riƙe shi hannu biyu, sai in gwamnatin ta. To yanzu kar ka manta akan face mask ɗin nan akwai mutanen da aka kama a Kaduna, aka ce sai sun biya 10,000 ko 20,000, in ba haka ba za a kai su kotu. Suka ce a kai su, aka kai su kotu. Alƙali ya ce ba za ku, suka ce a su cefene ma gagaran su yake. A kai su prison ne, za a ciyar da su sau uku, kuma suna cikin tsaro don ana gadin su da bindiga da sauransu, don a gidansu ma su ba sa bacci mai kyau, amma nan tunda ana gadin su, ana ciyar da su, suna ibada yadda gode.
Nan hankalin zai fi kwanciya.
To ka gani?
So ina ganin bari mu je ga labari na gaba wanda ya shafi ta zanga-zanga ne wanda wato mata suka yi a garin Uromi da ke jihar Edo, kuma duk akan wato suna nuna irin damuwarsu ne akan irin cin zarafinsu da ake yi da kuma irin yanayin kalubalen tsaro, wanda kuma duk zargi ne akan Fulani, har suna neman gwamnati da kuma hukumar tsaro lallai a fitar da Fulani. Idan ban manta ba, irin wannan abubuwa na ɗaya cikin abubuwan da ne mai kawo rudani a kudanci lokacin da wani ya fito, wato wannan Sunday Ebola ɗin nan, ya nuna cewa eh lallai Fulani dole ne su fita daga yankin Yarabawa ɗin nan. Sannan kuma mun ga matakin da shi gwamna ya so ya ɗauka a kira da gwamnan jihar Ondo na cewa Fulani su yankin.
bar
Wani ke sai da aka zo aka zauna da gwamnonin arewa da aka shawo kan wani abu ya ne mai kawo hargitsi a ƙasa. To wannan sabuwar zanga-zanga ta fito a Edo, ya kake kallon kuma a daidai yanzu a kallace ta lokacin da ake ganin an fara shawo kan matsalar?
To a gaskiya Alamin, wannan zanga-zanga ba ƙaramin abu ba ne, kuma abu ne wanda ya kamata gwamnati ta yi taka tsantsan da wuri a kai. Idan muka dubi ƙasar nan, especially kai mu fara ma da kudu ɗin, a lokacin da aka fara wannan magana, ba na manta wani sarki a ƙasan Akwa Ibom ya ce shi sarki ne, ya ce tun ba a haife shi ba, kakan shi wanda ya haifi baban shi ma, ya ce ya samu Fulani a Akwa Ibom over 200 years, ya ce Fulani they are living there, kuma suna zaune ba su taɓa taɓa kowa ba. An gane ko? Ba su taɓa faɗa da kowa ba. To amma mun ga halin da ƙasa ta zo ta shiga ciki, wadda yau za a je a samu kidnappers, yawanci sai a samu Fulani ne. Sun Fulani ma ba su bar Fulani yan uwansu ba.
Yan ta'adda wani daga cikin su.
Eh, ba su ba yan ta'adda daga cikin su ba. Yanzu Fulani in suka san yana da shanu da yawa, yana da, sai a je a kwashe 'ya'yan shi, a ce in ba ya kawo shanu kaza ba, ko ya je ya sayar da shanu ya kawo kuɗi kaza, ba za a sake mishi a shi ba. Shi Fulani da wanda ke daji da shanu ma, shi ma bai tsira ba a hannun Fulani. An gane ko? Su ne su ma kenan. To amma ni abin da nake so mutane su gane a nan, ai an kama Evans, ko ba haka ba? Kidnapping yake yi. Evans ba Fulatani ne? Evans ba Fulatani ba ne. An kama shi a Najeriya nan sada aka ɗauki matakin tsaro su Kyari kai, ya ce da an bar shi, a interview da ake masa ya ce da an bar shi ma yayi waya da ba yi sa kama shi ba, saboda yan gidansa za su zo su yi ba ta kashi gaba da gaba da yan sanda. An gane ko? Saboda yan gidansa ya ce. So kaga na ɗaya ba Bafulatani ba ne, na biyu ba a arewacin Najeriya ba ne, a kudanci ne. Akwai armed robbers a ƙasar nan wanda an kama su fiye da irge, ba Fulani a ciki. An gane ko? To amma yanzu da irin waɗannan abubuwa ke faruwa, an ɗauko gaba ɗaya abun sai aka ɗaura laifin Fulani. Yanzu duk insurgency na ƙasar nan, da kidnapping da bandits da Boko Haram da me, ba irin kabilan da ba za ka iya samu a ciki ba, saboda suna da wani end da suke so su yi achieving, ko kuma suna achieving wani abu a yin wannan ta'addanci. To amma in za su ce sai Fulani su bar ƙasansu, to yanzu ni yan uwana suna can state da haka, ka ce su bar state din su koma inda suke, ko kuma su dawo arewaci.
To ni kuma a arewaci in nace Yoruba su tattara su yi nasu yi nasu su koma ƙasan, kaga zaman lafiya babu.
Babu.
Sannan arewacin Najeriya, in ka ɗauki Kebbi, Zamfara, Sokoto, Katsina, Kano, Jigawa, Gombe, Bauchi, Yobe, Adamawa, duk waɗannan, in mutum Bahaushe ne ma, in ya zagi Fulani ya zagi kakansa. Don ba Bahaushe a duk state da na irga na wanda zai irga kakannin shi huɗu ba Fulani ciki.
Saboda yanayin da aka cakudu.
Saboda yanayin da aka cakudu. Sannan na biyu, Fulani suna da zuriya daban-daban 86. Duk duniya ba a samu kabilan da take zuriya daban-daban daban. Yanzu a Adamawa zan irga ma Fulani fiye da kashi 10. Akwai Wandu, akwai Kesu, akwai kuma Diranko, duk suna nan kuma Fulani ne, kuma duk ɗabi'unsu daban-daban. Ka gane ko? Akwai wanda tun da suke jeji suke. In sun shigo gari sai wata buƙata ran kasuwa su sai abin da za su saya su koma. Akwai wanda kuma tun da suke a gari suke, a gari aka haife su, ba su san jeji ba, kuma Fulani ne.
Ke bisa naka tunanin, tunda wannan zanga-zanga kusan ta ɗauki hankali kuma ta zo a daidai lokacin da ake ƙoƙarin a ga an samu kwanciyar hankali, an shawo kan irin wannan tarzoma da ke ta faman tasowa. Me kake gani ya kamata a ce ta kanta gwamnatin jihar Edo da kuma duk wani mai faɗa a ji a ƙasa a gaggauta yi domin a ga cewa kada wannan abin ya zo ya fi ƙarfin
To a gaskiya gwamnati na ƙasa, gwamnatin tarayya, ita za ta yi ƙoƙari ta kira gwamnoni kudu ɗin, duk inda ake so a tayar da irin wannan abu, su yi ƙoƙari su daƙile shi su kwantar. Na biyu, sai su nemi a kawo zaman lafiya a ƙasar nan. In ba a tare wannan wato insurgency ɗin ba, wannan ta'addanci da ake yi su Zamfara, Katsina, Sokoto da ina, a tare a yi blocking wayannan abubuwan, Fulani ba za su bar samun wannan baƙin jinin ba. An gane ko? Ko Fulani jeji je wani abu, in aka zo in an ce Fulani general name ne. Kuma su kudu duk wani musulmi Hausa suke kira. Wai da kai Fulani ne, in dai kai musulmi ne za su ce onye Hausa kawai. Ba ruwansu wai wannan ba Fulatani, a wannan Bahaushe, wannan kaza. Da mo kai dan arewa ne ka je kudu, onye Hausa za su kira. To Fulani kuma haka, yanzu an saba sunan general name ne. Da mo sunan ka Fulani kawai, kai ba mutumin kirki ba ko kai kaza ne da sauransu. To gwamnati in bata yi sauri ta daƙile wannan abun ba, matsalan sai ya zo ya fi matsalan da kuma muke facing yanzu haka.
Kusan zai cewa ko a arewa akwai tsohon ɗan takarar shugabancin ƙasa, wato Bashir Tofa, shi ma ya fito kusan ya ji hankalin gwamnati, kuma ya nuna ma shugaban ƙasa lallai lokaci da ya kamata a gaggauta yin wani abu domin wannan rigimunan da ya shafi Fulani, a cewa wannan su tashi daga nan gurin ba za a a matsayin Najeriya da matsayin da ƙasa ɗaya zai iya kawo wato fitan da ba taɓa tunani ba. To bisa naka tunanin, kana ganin tunda su kansu manya sun fito suna faɗin da kuma mun ga cewa dattawa da yawa suna ta wannan maganar, wanne irin tsari ya kamata a ce a bi domin a saurin kashe wannan wuta?
To tsari dai a Haji Bala, kamar yadda nake maimaita, Alhaji Alamin, kamar yadda nake maimaita a kullum, kamar mutanen Inyamurai suna cewa after God na government. Ka gane ko? Ba abun da gwamnati ba za ta iya yi ba. An gane ko? Ba abun da gwamnati ba za ta iya yi ba. Fulani nan suna da shugabanni yanzu. Thank God akwai Miyetti Allah, akwai Tabital Pulaaku, akwai, to, an gane ko? To ko Kautal Hore, kowane state suna da irin wannan shugabannin. Ka gane ko? Kuma shugabannin nan suna ana jin maganansu. In suka kira taro, Fulani za su saurare su. An gane ko? Shin mutanen nan an san inda suke ai. In ma settlement za a yi, za a yi a ɗauki shugabannin su a je a zauna da su. Me yasa suke wannan abu? A'a, sun shiga wata damuwa ne na kaza na kaza. Gwamnati za ta iya ta ɗauki mataki ta gera musu wannan. Ko ƙasan Turai ana irin wannan. An gane ko? To amma kowa ya sani shekaru da suka wuce Fulani ba su da problem. To matsala da ake gani na Fulani, ana ce Fulani baya yafewa. In kai wa mutum ba Fulatani abu, in ya gane da gangan kai masa, to zai ce ma ba komai ba komai, in ka manta zai zo ya rama. A Fulani akwai masu wannan ɗabi'a.
To Allah ya kyauta.
Amma ba generally ba. An gane ko? To amma gwamnati a yanzu nan matakin da ya kamata ta fara ɗauka, duk wani state da suke wannan cikin irin wannan tashin hankali, akwai wato shugabannin Fulani na wayannan state ɗin.
Wato a zauna da su.
A zauna da su. Su je su kira Fulani nan a zauna. Amma in suka ce za su bar wannan abu, kowane state a ce to duk Fulanin da yake zama ya bar wurin. Kar mu manta, jiyan nan na ga wani a kudancin ana hira da shi a Channel TV da yake cewa a gaskiya, especially kamar Sokoto, an samu wasu Fulani da aka gansu ma aka tabbatar ba na ƙasar nan ba ne. Ana tunanin ta Mali, su Senegal su suke shigowa da wasu irin mashinan da ma Najeriya ba ta amfani da shi. To kaga wannan duka gwamnati ya kamata ta yi bincike a kai. Kuma Fulanin daji, alami Fulanin daji a gan shi da AK-47 a jeji, wanda bai yi firamare ba, bai yi secondary school ba, tun da ya tashi kiwo da noma yake yi.
Ka zo ka gan shi da bindiga, ba za ka tuna ya aka ya samu ba, wa ya kawo mishi, wa ya nuna mishi ya ake operating. A zo a sami Fulani da harsashi, wa ya kawo? Wayannan abubuwa gwamnati ya kamata ta mai da hankali a kai, ta yi bincike a kai, shi ne zai iya kawo wannan zaman lafiya.
To Allah ya tabbatar mana.
Amin su amin.
To jama'a masu kallon mu, duka duka iya abubuwan da za mu iya kawo muku kenan a cikin sharhin jaridar na wannan rana. A madadin shi bakon namu, wato Muhammad Guda, wanda ga muku dan jarida ne kuma mai sharhi akan al'amuran yau da kullum. To Muhammad, muna godiya da
To na gode.